Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sakar Gizo, kashi na 9. Alhaji ya cikin ɗan mamaki ba jikin gate ɗin, ya gaba kaɗan inda mai niƙab ɗin ta sunkuya a gabansa tare da cire niƙab ɗin fuskarta. Ta ƙara gaida Alhaji Yahaya da yake binta da ido. Kika ce akan matata yake nema na, Bintu? Haka ne Alhaji, akan ta nazo. Alhaji, taimako na nazo ka yi domin Allah. Ni kawai Bintu ce aminiyarta, Allah bai za ka taɓa haɗuwa da ni ba, amma ba ta da ƙawa sama da ni. Alhaji, laifi ne mata take so ta kulle ni. Shine na rasa yadda zan yi. Nace bari na zo na same ka ka taimaka min kamar yadda Allah ya taimake ka ka hana ta kulle ni. Amatu ta ce tana share hawaye. Alhaji Yahaya cikin ɗan ɗorewa kai ya ce, ita Bintu kika yi laifi ta ce za ta kulle ki? Eh Alhaji, har ga Allah ban so na faɗa ma wannan magana ba, amma kamawa ta yi, dan na haɗa ta da Allah duk ta yi. Alhaji, kuɗi Bintu ta bani mai yawan gaske, ta ce na bawa tsohon saurayinta, ta ce na faɗa masa ya siya musu gida, ya ɗan fara sana'a kafin ta kashe aurenta ta fito su yi aure. Alhaji ya ido ya zaro waje yana, kika ce me? Ahmad sake maimaitawa dai tana, wallahi Alhaji ba shawarar da ban bata ba. Akan ta hakura ta zauna a gidan aurenta ba sai ta kashe aurenta ta fito ba, ta ki. Ba a sare na ba na karɓi kuɗin dan na ba saurayin nata. To Alhaji, yawan kuɗin ya saka na je na ɓoye a wani kango. Kafin gari ya waye na kai wa saurayin nata. To wallahi sai na je na ga babu kuɗin, babu dalilansa. Alhaji, na fi sati ina kwance bani da lafiya. Ba sai yadda zan faɗa mata kuɗin sun bata ba. Na san ba za ta yarda da ni ba. To da yake saurayin nata fushi yake da ita da auren da ta yi, ba magana suke yi da ita ba. Shine kawai na yanke na ɓoye mata akan na bashi kuɗin. Da ta tambaye ni sai na ce mata na bashi. Dan na san babu ta inda za ta tambaye shi ko na ba su kuɗin ko ban ba sa ba. Tunda shi dai yayi blocking ɗinta. To Alhaji, wallahi ɗazu da safe ɗaurin aure na. Ina ga kwana 2 za ka ga tana fita biki ko? To wallahi aure na take zuwa. Ɗazu da safe wanda zan aura ya fasa auren ba tare da na masa komai ba. To tsohon saurayin Binta ya zo ɗaurin auren. Da ya ga an fasa shi ne ya ce babanmu zai aure ni. Aka mai da ɗaurin auren kansa. Shi kenan Binta ta ji labari, Alhaji ta zo ta ringa bala'i, har duka ta ringa kawo min. Shi ne ta rantse wai sai na fito mata da kuɗinta, idan ba haka ba za ta kulle ni. Kuma kaga tsohon saurayin nata bai san da maganar kuɗin ba. Idan ya sani zai iya saki na, ba wanda ya san da maganar kuɗin. Naga tana ta kira na tana rantsuwa sai ta kulle ni da zara'ata. Alhaji, shi yasa ne yake zuwa wajen ka na roƙe ka. Ka taimaka min ka hana ta kulle ni dan girman Allah. Ahmad ta ce tare da rushewa da kuka. Alhaji ya da jikinsa yake rawa tunda ta fara magana. Ya zuba wa Ahmad ido yana kallanta. Duk wani magana da ta faɗa masa na dunkulewa a kirjinsa. Yanzu kuɗi na ta ɗauka ta baki, ki bayyana saurayi akan za ta fito ya aure ta? Haka ne Alhaji. Cewa ta za ta ringa tara duk kuɗin da ka bata ta ringa bashi. Idan ta tara da yawa sai ta kashe auren. Alhaji ya girgiza kansa yana jin ƙirjinsa na suya. Ya jefa wa Ahmad tambaya da nawa ne kuɗin. Ahmad da ke ta share hawaye ta faɗa masa kuɗin. Alhaji ya saki murmushi yana, akan wani canjin da ke so ta kulle ki kenan saboda saurayinta ya aure ki? Haka ne Alhaji. Ni dai ka taimaka min kar ta kulle ni. Ya sunanki? Suna na Bilkisu Alhaji. Bilkisu, ki kwantar da hankalinki. Ba mai kulle ki. Ai duk wani takama da tunƙaho da take da shi dai kuɗi ne, kuma ni nake bata kuɗin. Na ji daɗi da kika zo kika faɗa min halin da ake ciki. In fact zan miki kyauta saboda wannan maganar da kika faɗa min. Ban fito da waya ba, zan baki lamba ta ki kira ni, zan tura ki wajen manaja ɗina ya baki wani abu. Dan da baki an kar da ni ba da haka zan sakar mata bakin aljihu tana kwasa tana kai wa saurayinta. Alhaji, wallahi ba sai ka bani kyautar komai ba. Ni dai ka taimaka min kar ta kulle ni. Kar ki damu. Ba ta inda za ta kulle ki. Ba dai saurayinta ne ke auren ki ba yanzu? Eh, shine Alhaji. To kar ki damu. Ba abin da za ta iya miki. Allah ya ba ku zaman lafiya. Na gode Alhaji. Allah ya saka da alkhairi ya biya ka da gidan aljanna. Amin, ki je kawai. Alhaji Haya ce yana cije leɓansa. Inda Amatu ta maida niqab ɗinta, ta rufe fuskarta ta miƙe da sauri ta hau tafiya. Sai da ta fice daga layin gaba ɗaya, Alhaji Haya ya shige ciki. Ransa na azaba ƙuna. Ko da ya shiga direba ya kwala wa kira da yake ta goge mota yana zuwa ya zube a gabansa. Kai, daga ban yadda ka ƙara kai mata gidan nan wani waje ba. Ko gate ban yadda ta fita ba. Ka ji me ce ko baka ji ba? Na ji Alhaji. Amatu. Faɗar dacin hankalin da ta tsinci kanta a ciki bata baki ne. Dan idan harbin ta gane bata ba wa Hamud kuɗin nan ba, tabbas za ta iya ɗaure ta. Asirinta zai tona a wajen kowa. Hamud ya daina ganin mutuncinta, duk da ba damuwa za ta yi ba. Don ba ƙaunarsa take ba, ko aurenta da ya ma bata ji tana so ba. Bintu ce dai tashin hankalinta, dan bata san yadda za ta haɗa mata kan kuɗaɗenta da take ganin yanzu ko biyar ba za ta iya fitarwa a ciki ta bata ba. Gashi ba ta so Bintu ta yi magana kuɗin a gaban Hajiya Amina. Iyayenta san tana da irin wannan kuɗin. Ko da Bintu ta yi magana kuɗin, bata sanya aka yi ta yi jarumtar ƙaryata ta, ta ce mata wani kuɗi take magana ba.
Bata sauke numfashin da ta riƙe ba, sai da ta ga Binta ta fice daga gidan. Ta saki numfashi tare da zubewa akan kujera, ta zauna tare da dafe kanta da hannu biyu. Sunanta da Hajiya Amina ta kira a tsawace, ya saka ta ɗago da kanta da ta ji kamar ya tsage biyu saboda ciwo. Tambaya ta mata ina ta samu kuɗaɗen da ta yi wa kanta hidima da su. Da ya sa Abdul ya fasa aurenta, ta zo tana musu ƙarya da Abdul ɗin ne ke mata hidima. Shiru Amatu ta yi bata iya magana ba. Marin da Hajiya Amina ta sauke mata, da kin ɗauka wasa nake miki? Na ce ina kika samu wannan uban kuɗin da yake hidima da su? Maƙaryaciyar banza, maƙaryaciyar wofi. Ko kuɗi na kika sace min ban sani ba. Hajiya, ne ban taɓa ɗaukar miki kuɗi ba. Rance na karɓa a gurin Binta da na ɗan fita kunya. Kai, amma ko kin yi asara. Yanzu da hidimar da yake ce mana Abdullahi miki dama ƙarya kike, kenan ba shi yake yi miki ba? To dudu ma yaushe Bintin ta haɗu da wannan da ta aura ɗin? Da zaki ce mana ta kuɗin kika yi a wajenta. Ai kin daɗe kina shigo da abu gidan nan, kina ce mana Abdul ne yake miki. To na bayan ina yake samun kuɗin? Dan ni na san a lokacin ma kice yake wa Bintin wani abu. Kuka Amatu ta rushe da shi da ƙarfi dan Hajiya Amina so kawai take kanta ya fashe. Idan ba haka ba, da wanne za ta ji? Da tashin hankalin da take ciki na asirinta da ke neman tonuwa, ko da uban tambayoyin da take mata. Ihun kukanta da faɗan da Hajiya Amina ke ta yi da munafuka maƙaryaciya ya sa yayarta da wasu daga cikin ƴan uwan suka faɗo ɗakin. Dan a tsakar gidan gaba ɗaya hirar Bintin ake yi, ana kwashe mata albarka akan abin da ta zo ta yi. Ko da suka tambayi Hajiya Amina me ke faruwa, magana ta fara yi tana, wallahi yarinyar nan munafuka ce, maƙaryaciya mai fuska biyu. Yarinyar nan ta daɗe tana mana ƙarya. Yarinyar nan ta daɗe tana mana farta mu. Har a ce kamar yarinyar nan ta san ta ringa yi wa kanta abu, ta zo tana mana ƙarya da wanda za ta aura ne yake mata. Har a ce duk ƙoƙarin da ake akan yaron nan ita sai ta daina abin da ake mata. Yanzu me laifin da Abdul ya kawo? Yarinyar nan saboda rashin godiya Allah wai ta je ta rance kuɗin wannan Bintin, kuma ta zo tana ce mana wai Abdul ne yake ba ta kuɗi. Kun san akan haka ya fasa auren nata saboda ya gane maƙaryaciya ce ta sa masa zarginta? Wallahi yarinyar nan ba ta da hali sam. Tun wuri mata faɗa, dan idan ta tafi gidan wannan ɗin da ta aura da wannan munafurcin da ƙarya, shi ma zarginta zai iya koro ta. Kuma idan har da gaske kike kiran ci kuɗin Bintu, wallahi ki gaggauta maida mata kuɗinta kafin na ci ubanki. Hajiya Amina da a cikin faɗa ta ringa zazzage masifa, kamar ta kai wa Amatu duka. Inda aka ringa bata baki akan kar ta manta, amarya ce, kar kuma ta jawo hankalin mutane ɗakin. Da kira Hajiya Amina ta bari aka janye ta daga ɗakin, inda Amatu ko ta ringa rusa kuka, akan dole yayarta ta riƙe hannunta, ta kai ta ɗaki ta riko su, ta ringa bata baki da rarrashi. Sai da ta tsaya kan Amatu ta ɗan ci waina guda biyu, ta haɗa da bata magani saboda har jikinta ya ɗan ɗauɗi min zazzaɓi. Inda Jawahir ta fara mata magana idan har da gaske ne ta ranci kuɗin Bintu, ta mayan mata. Akan me ma za ta ɗora wa kanta irin wannan nauyin? Me ta nema ta rasa? Amatu bata ce mata komai ba, har sai da Jawahir ɗin ta fice daga ɗakin. Amatu da ke ta rejectin ɗin kiran da Bintin ke mata, ta tashi zaune da sauri, hankalinta a bala'in tashi. Texas ɗin da Binta ta turo mata ya bala'in ɗaga mata hankali. Ta san duk za ta iya aikata abin da ta ce ɗin, tunda har ta aure Hamud. Ta san irin auren da Binta take wa Hamud zai iya sawa ta yi komai. Ta san aurensa da ta yi a yanzu zai saka ta ɗaura ɗamara wajen kulle ta. San bata ji daɗin wannan aurenta da Hamud ya yi ba. Dan da a yanzu Binta ba za ta taɓa sanin ta ci kuɗin nan ba. Bata ma san dalilin Hamud na cewa zai aure ta ba. Ta yashi ma zai aure ta bayan ya san kusancinta da Bintin? Lambar Hamud ta lalubo ta hau kiransa. Ta kasa yadda wai Hamud yau take aure. Duk buri da mafarkin auren Abdul da take jaraba su, wai abin ya juye kan Hamud. Da ba soyayya ta da shi ba balle ta so shi. Wani ma irin zama za su yi? Ko da ya ɗauka sunanta ya kira da Amatu, ya kike? Hamud, dan Allah dan Annabi ka kawo babana takardar saki na, ka ce masa ka sauwaƙe min. Ai da ma saboda kunyar mutane ya saka duk ka damu da kuma me za a ce. A yanzu da aka watse za ka iya aiko min da takardata. Dan Allah Hamud ka sauwaƙe min. Kai ma ka san wannan aure na da kai ba ƙaramin tashin hankali zai jawo min a wajen Bintu ba. Kana tafiya ta zo ta ringa mana tijara a gidan nan. Gani take da gangan ma na aure ka. Ban san tashin hankali, kai ma ka san ba suna kake yi ba. Ban san me ya saka ma za ka yanke shawarar ka aure ni ba. Yanzu kina nufin saboda Bintu zan sake ki kenan? Ahmadu, ni ma ko a mafarki ban kawo zan taɓa auren ki ba. Ko ni har yanzu ban daina mamaki ba. Kawai dai na yadda Allah ne ya kaddarta da aure a tsakaninmu. Ba zan ja da kaddarar da ke tsakanina da ke ba. Haka kawai na ji bana so ki ji raɗaɗi da zafin yaudara. Ko maƙina bana yi masa fatan ya ji irin wannan ciwon. Naki sai ya fi ciwo, inda ni ba sai ranar aure na da Binta ta ce ba za ta aure ni ba. Ke ko a ranar auren ki da shi ya ce ba zai aure ki ba. Duk da har yanzu ina tunanin me yasa Abdul ya ɗauki irin wannan tsatsauran matakin a kanki. Bayan ki mace ce mai riƙon amana da abin duniya bai ruɗe ta yi wa soyayya butulci ba. Iya wannan kawai Amatu ya saka nake so na koya wa kaina ƙaunarki. Ina mai baki shawara ki ma ki koya wa kanki sona. Saki ba zai taɓa shiga tsakanina da ke ba. Idan akan wannan Bintin ce, yanzu nan zan kira ta da mata gargaɗi. Babu ita babu ke.
Ta riga da ta yi auren ta, ba da haɗi da ita. A'a, a'a Hamud, ba sai ka kira ta ba. So kace ka ƙara jawo min wani tashin hankalin? Wai ka manta da irin san da Bintu take yi maka? Akan ka za ta iya yin komai. Wallahi aure na ɗin nan da kai ba ƙaramin tashin hankali ya jefa ni a ciki ba. Tun da take kira na, na rasa me zan ce mata. Kai ma ka san dole ta yi tunanin cin amanar da muka yi. Tana so na ta je ta auri wani? Amatu, kamar ba a gaban ki kuma ya faru ba? Za ki irga sau nawa na zo gidanku ina kuka akan Bintu? Ke kanki sau nawa na tura ki gidansa akan ki roƙan min ita, kar ta juya min baya. Wai ta ma za ki ce Bintu tana so na? Har kuma tana da ƙarfin halin dan na aure ki ta ce za ta yi magana. Amatu, yanzu ne zan kira ta wallahi. Idan bata fita a harkar ki ba, mijinta zan nema na faɗa masa. Daga haka Amadu ya kashe wayar. Amadu ta tashi tsaye da wayar a hannunta. Maganar da Amadu ya yi akan zai nemi mijin Bintu ya faɗa masa, sai ya hau ringin a kanta. Anya ba ita ma abin da za ta yi ba kenan? Anya ba mijin Bintu za ta samu ta faɗa masa halin da ake ciki ba? Gila idan ta faɗa masa zai iya ɗaukar ƙwaƙwaran mataki akan Bintu. Da iya wannan hankalin zai sa ta manta da ita. Wani irin ajiyar zuciya ta sauke tana hamdala a zuciyarta, don wannan shine kawai hanya mafi sauƙi da za ta samu Bintu ta rabu da ita. Sosai ta ji duk wani tsoro da fargaba ya kau daga zuciyarta. Ko da Amadu ya kira ta, ce mata yi, "Amatu, na kira ta yanzu na mata gargaɗi. Haka kawai kuma sai ta hau yi min maganar wai ta bani kuɗi. Ke ki ji fa." Eh, za ta iya faɗan haka, don gaskiya ta min gudunmawa na kuɗi. To ka san yanzu tunda ka aure ni, dole kai ma abin ya shafe ka. Wai yanzu dama haka Bintu take akan kuɗi? Ke ma Amatu kin san yadda take akan kuɗi, akan me zaki karɓi wani gudunmawar ta? Nawa ne kuɗin da ta baki? Amatu wani irin harara ta watsa wayar tana, yanzu ɗan abu kazar uba. Yanda yake tambayar nawa ta bani, kamar irin zai iya biya ɗin nan. Da ƙasa ƙasa ta yi magana yadda Hamadu bai ji me ta ce ba. Ita ta tilasta min na karɓa, ban ma taɓa mata ba, yanzu zan maida mata. Yauwa Amatu, dan Allah maida mata, don wannan yarinya akan kuɗi za ta iya komai. Turo mu account ɗinki na saka miki wani abu. Yanzu dai sai zuwa gobe za mu zo wajen baba mu yi masa magana da shirye-shiryen da za a yi, na yadda za ki tare da su laifi. Da abu ne da ba a shirya masa ba. To shikenan, amma ka bar kuɗinka, ba sai ka bani komai ba. Ai kai ma yanzu kana buƙatar kuɗin saboda kai wasu abubuwa. Laifi kuma na yafe, kar ka matsawa kanka. Allah sarki Amatu. Na taya Abdul bakin cikin rasa mata irinki. Ni kuma ina addu'a Allah ya bani ikon kyautata miki. Ban da ko biyar, ban taɓa baki ko sisi ba. Amma kin nuna baki buƙatar ma na kashe ko biyar ɗina. Na gode Amatu. Ba komai, sai zuwa anjima ɗin idan mun yi magana. Daga haka Amatu ta kashe wayar tare da jan dogon tsaki tana mutsi a ci kawai. Yau da bani da kuɗin da zan rufa wa kaina asiri, ai wallahi ɗazu da sai na shaƙe ka har sai ka sake ni. Shigowar Jawahir ɗakin ya saka ta ajiye wayar hannunta, inda Jawahir ke faɗa mata Abdul ya turo a kwashe masa laifansa. Amatu wajen da akwatin ke aje ta kalla, tana jin hawaye na ciko mata ido. Har ga Allah tana bala'in ƙaunar Abdul. Yanzu akan zargi ya gwammace ya rabu da ita, dama ba abin da ta taɓa na laifin sai sarƙa da ɗan kunne. Sai inna wiyas, shi kuma ba za ta maida masa ba. Tana kallo aka ringa fita da akwatin nan, har da skafet da rabin buhun shinkafar da suka haɗu da shi. Duk inda ta take dan kar ta kuka haka ta kifar da kanta a filo, ta ci kukanta ta gode wa Allah. Tana ji Hajiya Amina na ita ma a kwaso kayan jeren daga gidan nasa. Gidan kuwa ya yi kyau a matsayinsa na marasa ƙarfi can. Iyayenta sun yi bajinta sosai a kayan ɗakinta. Jawahir yayarta duk ta tura mata hotunan jeren da aka yi mata. Har tana hararo canje-canjen da za ta yi idan an kwana biyu. Kai har sleeping dress ɗin da za ta saka a yau idan ta tare, ta ware shi a ƙaramin akwati. Sai gashi ashe ba Abdul ɗin ne mijinta ba. Hamud da ba shi da ko biyar shi ta aura. Tashin hankalinta ma ya kai ta wannan mitsitsin gidan da Binta take yawan kukan ƙanƙantar shi. Ai in dai gidan ne dole ta ɗan fito da kuɗi ta masa wani ƙaryar ko don jin daɗin ta. Gashi ta ɗirka wa kanta magungunan da tun jiya take jin marar ta a ɗaure. Yau ma da asuba sai da ta ci tsoka tara da romansa. Banɗaki kawai take shiga tana wanke jikinta saboda yadda ta ringa jiƙewa, tana jin wani iri a jikinta. Yanzu bata san ma ya za ta yi da wannan abin da take ji ba. Tunda kuma a ce ta tare a gidan Hamud, ba ta jin za ta iya bari ya taɓa ta, kuma shi ma ta san ba taɓa ta zai yi ba. Auren ma dai huce takaici da ita. Dan ita ma ta san ɓacin rai ya saka yake tunanin ya tsana Bintu, amma ta san yana bala'in santa. Dan bata san sau nawa ya zo gidansa yana kuka a kanta ba. Haji take dama ita Abdul ɗin ke so haka. A hankali mutane suka fara raguwa a gidansu, dan da sun san ba yau za ta tare ba. Hajiya Amina ta ce idan an sa ranar tariyar za ta tura a faɗa wa mutane. Dogon hijabinta ta saka da niqab, ko sallar magariba ba ta yi ba ta fito. Da ta ga ba kowa a gidan ta fice daga gidan da sauri ta nufi unguwar su Bintu. Da zuwan ta ko ta ga ana sallar magariba. Haka ta raɓi nesa da gidan tana zuwa idar. Idan ta ga ba wanda ya fito ko ya shiga gidan, sai ta sa a yi mata sallama da shi. Idan ya ƙi fitowa kuma sai ta ba da wasiƙar da ta rubuta a bashi.
Don ita ma ta san irin Alhaji Haya ba kowa yake iya ganin sa ba. Tun a ranar dinar bikin Binta ta gane Alhaji Yaya, tana ganin sa ta ji wani sanyi a zuciyarta. Kamar wasa komai ya zo mata cikin sauƙi daga ɓacin ran da ta gani a fuskar Alhaji Haya. Ta san ba zai yi Binta da sauƙi ba. Za ta ga ta inda za ta zo kuma ta kama ta, tunda yanzu Alhaji Haya ya san tana bibiya Hamud da aurenta. Tana sanar ta ce masa sunanta Bilkisu, inda ma koma a gaba Alhaji Haya zai ce ga wacce ta faɗa masa. Bintu bata isa ta ce ita ce ba. Tana isa gida ta shige ɗaki, tana jin tamkar an sauke mata wani babban nauyi daga kanta. Sai da ta yi sallah ta nemo lambar Hukam, ta hau kiranta a waya. Dan ta ji abin da za ta sha ta daina jin wannan yayyam ɗin a jikinta tana tsiyaya. Bintu. A bakin ƙofa na ci karo da Alhaji Haya. Dan direba na dawowa na ce masa ya fita da mota za mu fita. Wai da na manta ban ɗauko ba na koma dan na ɗauko. Dan sakin fuska ne duk da haɗiran da ya yi. Dan na san bai kamata na fita ba tare da izininsa ba. Ni kam da na san ma zai dawo da wuri, da ban tsaya jiran dawowar direba ba. Haka kawai na ji na matsa na ganna a gidansa Ahmadu. Sai yanzu nake ganin haukar da na yi ɗazu da na baro gidan ba tare da na wuce station ba. Alhaji, zan ɗan fita na dawo yanzu. Na baki izinin ne to da zaki fitan? Yace yana jifa na da wani mugun kallo da ya ɗan ban mamaki. Ni na san duk akan na yadda da shi ne shi ya saka yake ta wannan hadira. To Allah ya baka haƙuri Alhaji. Na ji ka ce baka da matsala da fitana. Duk ka min izini shi yasa. To yanzu na janye. Ban yi duk gate zaki fita baki faɗa min ba. Sannan ina zaki je da daddaren nan? Alhaji, gidan su wannan ƙawarta da ake bikinta nake so na ɗan leƙa. Ka san ƙawata ce sosai. Yau ma za a kai ta, bacci ne ya ɗauke ni ma da ta nan naje. To ban inda zaki je. Ki wuce ki ɗora min abincin da zan ci. Dan na fuskanci kin samu waje da yawa. Lallaɓa kin da nake ya jawo kina nema ki rena ni. Ba zan ƙara cin abincin koko ba a gidan nan. Ki dafa min shinkafa da wake, ki haɗa min fruit salad, ki kawo min, ina jiran ki. Daga haka ya wuce ya zauna akan tirisita yana karkaɗa ƙafa har lokacin fuskarsa ba annuri. Wani irin ɓacin rai ne ya saukan min. Yanzu akan na iya da mummunan ƙudurin Alhaji Haya shine har zai kafa min wani dokoki, har yana ce min ya daina cin abincin koko? Ko ba za ki dafa min ba ne? Ya jefo min tambayar tare da hararata. Rai a bala'in ɓaci na nufi kicin, ina ɗura masa ashar a zuciyata. Wallahi tallahi na yi matuƙar nadama auren Alhaji Haya da bai ƙare ni da komai ba sai tashin hankali da dana sani. Wanda ma na je na yi auren da ya shiga can ya auri ƙawata. Ina kuka ina dafa abinci, wannan shine karo na na farko da na ɗora abinci a gida. Wallahi shinkafan ma san ban iya dafa ta ba, kamar dan na waje ne kayan abincin. Waken ma wani iri. Ni dai haka na kwaɓa girkin, ina shan alwashin ba zan masa abin da yake so ɗin ba. Tunda hannu yake shirin wulaƙantawa. Wanda na gama tsakiyar falon na kai na dire masa, na nufi ɗakina kamar zan tashi sama, inda na ji ya ja dogon tsaki. Ko juya ban yi ba na shige ɗakina na zube akan gado, zuciyata kamar ta kama da wuta. Kiran Amatun kawai nake har lokacin bata ɗauka ba. Kira na ƙarshen da nake sai na ji ta yi blocking ɗina. Taɓi jam. Lalle Amatu wasa yake da ni. Wallahi ana idar da sallah asuba zan fice daga gidan nan. Da kyar ne sallar isha da yi kawai ne. Ban sani ba na yi ta daidai ko ban yi ba. Na rufe idona na ringa hararo wai Hamud da Amatu a matsayin mata da miji. Nan da ya saka na shiga ana yayyanka ni. Ji ne ma kamar na haɗiye zuciya na mutu. A yanzu dai na ji zuciyata ta bani akan Amatu ce ta cinye min kuɗi, bata ba wa Hamud ba. Amma har Amatu za ta iya cinye min wannan kuɗin bayan ta san bani da wani kuɗi sai su a account ɗina? Wai wani ganganci ne ma ya kai na bata ATM ɗina da PIN? Ai da na sani da Shafi'u mai gwanjo ne wa magana ya ba wa Hamud kuɗin. Wai duk ban kawo Amatu za ta iya min haka ba. Ban san ma hawaye yake zuba min ba sai da ɗan gidan shi a filan da nake kwance. Motsin buɗe ƙofar ɗakin ya saka na buɗe idona. Alhaji Haya ne ya shigo har lokacin fuskarsa ba annuri. Ni kawai a halin nan da nake ciki, wallahi ba zan taɓa iya masa komai ba. Na shirya haukan da zan masa idan ya taɓa ni, sai na ga bai ko nufo kan gadon ba, illa side drawer da na ga ya jawo, inda ya ajiye rafas ɗin dubu dubu, da ni ma kaina ban san nawa ba ne ba. Kawai dai na san ina da kuɗi a cikin ɗaki, kuma shine ma dai abin da nake da shi a yanzu. Ban da wani kuɗi bayan shi tunda account ɗina ba ko biyar. A yanzu ma so nake na cikin drawer na kwashi na saka a account ɗina. Ido na zuba masa ina kallon sa, inda na ga yana ta fito da kuɗin yana sawa a wani ɗan jaka da ya zaro a drawer madubi. San ban gane me yake nufi ba, har sai da ya gama kwashe kuɗin nan tas, ya miƙe zai bar ɗakin daga kara. Na kira sunansa da sauri da, "Alhaji, yana ka kwashe kuɗin, ina za ka kai?" "Kuɗin gini? Ko ajiya kika bani? Duk abin da kike buƙata ki faɗa zan saka a kawo miki, amma kuɗi na kan ba zai ƙara zuwa hannunki ba." Har Alhaji Yahaya ya fice daga ɗakin, na kasa gane me yake nufi da kuɗinsa da ba zai ƙara shigowa hannuna ba. Har me ya zafi haka? Dan kawai na ce ba zan iya lashe ta wajen da yake kashi ba, yake wannan fushin da ni. Ai in dai sai na yi abin da yake so zai bani kuɗin, wallahi sai dai ya riƙe kuɗinsa.
Yau ko saki na yi ba zan damu ba. Sai dai idan na bari ya sake ni yanzu ban ci riba komai ba sai wahala. Motoci biyu da ya mallaka min ne kawai da ni sai gwalagwalai na. Ruwan kuɗi na je na bawa Ahmadu ta kai wa saurayina saboda bani da hankali. Kuɗi na wajen antin da kuma ta siya min fili. A faɗar ta na ringa turo kuɗi ina aikowa ana yi min gini. Wanda da a ce kuɗin da na bawa Ahmadu na bata, ta za a min ginin har da ragowar canji. Ko ƴan haya na saka na san zan ringa karɓar kuɗi duk shekara. Sai yanzu na ga kuskure da haukar da na tafka. Sai yanzu na ga rashin hankali na. Da ban nemi Hamud da kaina na faɗa masa dalilin da ya sanya ni wannan auren ba. Na je na tura Ahmadu da a ƙarshe sa kai da ta min shi ne ta aure shi. Bayan duk ta san irin ƙaunar da nake masa. Duk bala'in nan da na jefa kaina na zura yatsana da na ga kalarsa ya fara fita daban da sauran yatsun. Duk akan Hamud ne. Haka na ringa juyi abubuwa da sun cakuɗe min. Wajen ƙarfe 1 na dare na ɗauki wayata na kunna data. Dan so kawai nake na je cikin group ɗin bikin Amadu. Ni tagging ɗinta na zage ta tas na ce mata ta fito min da kuɗi na. Ai dole za ta ga message ɗina ta cikin group. Sai dai ko da na duba gani ne ta yi removing ɗina. Wallahi idan na ce Amadu bata bani mamaki ba na yi ƙarya. Ko wani ya faɗa min za ta iya min haka ƙaryatawa zan yi. Ashe ba abin za ta take ce min ba ta ƙaunata ba. Dan ce min ta wai Amatu zubin munafukai ne da ita, ba ta ƙaunata. Inda ni kuma nake gani kawai Titi so take ta raba ni da ita. Ashe Titi ta san me ta gani. Da zuciya ɗaya nake zaune da Amatu. Ƙawance na da ita har iyayenmu ke zumunci, tun JSS2 muke tare, Islamiyya ɗaya. Akwai ranakun da ba abin da ke raba ni da ita sai bacci. Inda take iya bani abin da aro, ko na ce idan abu ya taso tana ƙoƙarin rufa min asiri, tunda sun fi mu hali, ya saka nake jin ta daban a zuciyata. Wallahi Amatu hajji nake ba abin da ba zan iya mata ba. Dan sa'an ko haka aran mayafi da takalmi haka da jaka. Wallahi duk bata damu ba, ba ta gajiya da bani. Idan ina mata complaint din ba da kaza ba da kaza. Ba amin a gida ba. Haka za ta ce min dalla can, me amfanin nata? Na ringa amfani da shi. Wani abubuwan ya saka na bawa Amatu bala'in yadda, ko kaɗan bana son wani abu ya shiga tsakanina da ita. Akan ta na rabu da mutane da dama, da yawanci suke cewa ta fiye wayo, munafuka ce. Na sha shigar mata faɗa ko na tsira gaba da mutum dan kawai ba ta shiri da mutumin. Wai sai gashi yau ni Amatu za ta daɓa wuƙa. Ta cinye min kuɗi ta haɗi da auren wanda nake ganin kamar shine jigon rayuwata. Kiran sallah ya katse min tunanin da nake. Dama na san ba zan taɓa iya bacci ba. Ba zan samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba sai na san inda Amatu ta kai min kuɗi na. Banɗaki na shiga na ɗora alwala ne sallah. A yanzu ciwon kai da nauyin ƙirji kawai ke addabata, amma a haka zan je gidansa Amatu. Dan yau babanta ma zan faɗa kuɗi na da na bata. Haka na ringa leƙe don so nake Alhaji Haya yana dawowa daga masallaci na fice tun da gari ya ɗan yi haske. Na san ƙila har na dawo ba zai san na fita ba. Tunda ba zan fita da direba ba, ni kaɗai zan je. A yanzu da yake wannan fushin nasa ma zan fi jin daɗin cin abu kazar uban Amatu. Dan a yau sai na ɗaure ta. Duk sai yanzu nake jin kamar duk da kuɗi na take hidima, take ta ce min Abdul ke mata. Dan waya hannunta irin ta wuce, na yi matuƙar mamaki da ta ce min Abdul ne ya siya mata, dan na san Abdul ba mai kuɗi ba ne. Amatu tana daga cikin waɗanda suka sa na fara jin ba zan iya auren Hamadu ba. Dan Abdul na mata hidima da ita sosai. Kullum sai na ganta da abu. Amma ni Hamadu sai an kai ruwa rana an fafata zai iya yi min wani hidima. Yau da a ce ba na raina abin da Hamadu ɗin yake yi min. Da ƙila ban tsinci kaina da zara yatsa a kashi duk akan kuɗi ba. A yanzu ma Alhaji ya raina yatsan, baki na yake so na ringa sawa. Hijabin jikina kawai na canza na hau leƙe, dan na ga ko Alhaji ya dawo daga masallaci, ina tsaye na ga ya shige ɓangaren sa, zai alama bugun ƙofar da yayi. Na san har na dawo bai tashi ba. In na dawo na masa breakfast ɗin. Dan idan ban je yanzu ba ƙila Alhaji Yaya ba zai bar ni ma yau na fita ba. Gari ya haske ba laifi, wayata kawai na ɗauka da jakata da kuɗi ke ciki. Sai dai ina zuwa bakin gate, na ga mai gadi ya taho jina da sauri, da zuwan sai ya zube a ƙasa ya hau gaishe ni. Amsawa ne na sa hannuna na ɗan buɗe ƙofar na fita. Inda ya fara magana yana, "Hajiya, ki haƙuri ba zan iya bari ki fita ba. Alhaji ya mana umarni akan ko gate bai take zo ba. Ya ce idan na bari kika fita a bakacin aiki na kuma zai kulle ni." Ido na zuba wa mai gadi ina kallon sa don san ban gane me yake faɗa ba a yanzu. Idan kuma daidai kunne na ya jiyo min, yana nufin Alhaji ya hana na fita kenan? Kaɗan ma kika gani. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, nan za mu kwana. Wai abin tambaya a nan, shin in kun zauna kuna iya hasashen ta yadda za a warware wannan rikicin? Wannan shi fa ake kira cakwakiya. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 10. Kada ku manta, wani na daga cikin fitattu 10 wanda yin like ɗinku zai taimaka wa marubuciya wajen samun nasarar cin wannan gasa. Sannan kuma kada ku manta, wannan kashi na 1 zuwa na 10 yana da matuƙar muhimmanci ga marubuciyar. Ku ba da gudunmawa wajen yi mata like idan har labarin ta ya ƙayatar da ku. Naku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.